Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Amma ba'ad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa, idan har wa yau muna cikin karatunmu na littafin fannin ta'amul bainar zaujain, littafin da babban malamin nan yake ba da shawarwari ga masu aure maza da mata. Idan ba manta ba, a karatunmu da ya gabata ko a zamanmu da ya gabata, mun karanta nasiha ko shawara da ya bayar ga masu aure sawa maza da mata akan yin ado. Ya zamanto cewa namiji ya yi ado, ya yi kwalliya domin matarsa, kamar yadda yake so ita ma matarsa ta yi kwalliya ko ta yi ado domin shi. Inda yake nuna mana cewa ba wai kai kaɗai ne za ka dinga zaton ko ka dinga sawa ko kana son kawai idan ka dawo daga wajen aiki ko kasuwa ka zo ka ga matarka ta yi kwalliya, ta yi ado ba, kai ma da akwai wannan a kanka. Ya kamata a ce ba wai kawai wankanka wanka za ka yi kana yi kawai ka sa kaya ka fice wajen aiki ko kasuwa ba. Yawwa, yana da kyau kai ma ya zamanto wani lokacin ka yi kwalliya, ka yi wanka, ka zauna a gida ku yi hira. Kawai ya zamanto kwalliyan nan dan ita ne ka yi, ba dan wai za ka fita wani uzurinka ba. Ba wai ya zamanto ko da yaushe kana gida kana zaune kawai daga kai sai jallabiya ba. Misali, kai ta yawo da ita kawai shikenan, ita ce kayan zamanka na gida, sai za ka fita sannan za ka yi kwalliya. To na waje kai wa kenan. Ita ma suna son abin nan, inda yake yi mana istishhadi da ayan nan da take cewa walahunna mithlul lazi alaihinna. Ya ce wannan aya tana nuna cewa za mu iya gano cewa a ciki yin wato kwalliya domin matarka ita ma ta gani ta ji daɗi abu ne wanda ya kamata a ce kai ma namiji kana yi. Hakanan ga mace, lallai ki tsaya ki, ya ba da shawara ga ɓangaren mata ma, ya ce lallai ki tsaya ki kwalliya ga mijinki, kwalliya mai kyau, wadda shi ma idan ya gani zai yaba sosai kuma a cikin kowane lokaci. To yau za mu tsallaka kuma nasiha ta gaba. Nasiha ta gaba da yawa maza shine ya ce akrim ahla zaujatika, ka girmama ahalin matarka. Yawwa, ya zamanto tsakaninka da su da girmamawa da ganin mutunci, ba wai tsakaninka da su ya zamanto cewa tunda ai sun riga sun baka yarinya shikenan sai reni da wulaƙanci ba, da gaggaya musu baƙaƙen maganganu, ko kuma ba ruwanka, komai za ka iya yi musu saboda kana ganin ka riga ai ka zare zara. Wannan ba abu ba ne mai kyau kuma ba ɗabi'a ce ta mutumin kirki ba. Shi mutumin kirki idan mutane suka bashi mata, suka bashi ‘ya, duk gwagwarmayar da kai wajen aurenta, to kuma ba sa zuwa su zamanto kuma kimar su ta ragu a idonka, sai dai kimar su ma ta ƙara ɗaguwa. Idan mutum yana da mutunci, mutum ya san me yake yi, kuma mutumin kirki ne, to yana ɗaukar waɗanda suka bashi ‘ya a matsayin su ma kamar magabatansa ne, kamar matsayin kamar iyayensa ne. Yawwa, wannan shine halaye ko su ne halaye na mutumin kirki. Amma wanda idan an bashi daga bashi yarinya shikenan ya zama kuma mutumin ya zama kawai ya ɗauke su mutanen banza, mutanen kawai kawai shikenan, sai abin da ya ga dama zai musu da wulaƙance da waye. Na yadda kake so ka girmama ta girmama magabatanka, iyayenka, ta yi musu biyayya, ta ɗauke su kamar iyayenta, ita ma haka take so ka yi wa nata. Yawwa, yadda kake so idan ‘yan uwanka sun zo gidanka ta girmama su, ta yi musu mutunta su, ta ba su ruwa, ta yi waye, ta yi waye, ta yi musu hidima, haka ita ma tana so ka dinga wa ‘yan uwanta. Wannan abin girmama iyayenta da nuna soyayyarka da abin nan ɗinka da ‘yan uwanta zai ƙara mata sanka a cikin zuciyarta, ta san cewa ka ɗauke ta da muhimmanci. Amma wulaƙanta su da ɗaukar su ba wani abu ba, to yana nuna cewa.
Zai rage mata gaskiya, duk yadda take son mutum zai rage mata ta ji tana son mutum. Haka ke ma duk yadda mutum yake son ki, duk gwagwarmayar da aka yi wajen ki nuna masa ƙauna, ya tsaya ya dage ya aure ki, idan ba kya nuna wa 'yan uwansa soyayya, ba kya nuna mutunci ga iyayensa, yawwa, ba kya kin ɗauki, kina ɗaukar uwar miji a matsayin kamar kishiyarki, ba wai kin ɗauke ta a matsayin kima kamar uwarki bace ba, wallahi da matsala. Idan kuma ɗan halaka ne, mutumin kirki ne, wallahi tallahi wannan mu'amala taku za ta iya yankewa. Saboda haka uwar miji uwa ce, uwar miji uwa ce, iyayen matarka iyayenka ne, ya kamata ka girmama su, ka mutunta su. Babban abin da za mu koyi da shi shine Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A gashi nan malam yake ba mu kissa, ya ce faqad kana annabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yusarru, yana jin daɗi, bi ru'yati aqaribi zawjatihi, idan ya ga ƴan uwan matarsa. Sai ce fa za ta yaumin, wata rana, ista'azanati sayyidatu Hala bintu Huwailad, Hala, sayyida Halatu ‘yar Kuwailadu, uktu ummil mu'minina Khadijatu bintu Khuwailid, wato ‘yar uwar muminai sayyida Nana Khadija, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta farko kenan. To ‘yar uwarta ce wannan Hala din. Ta nemi izini wata rana, ta nemi izini zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta zo wajensa. To da ta je, ce a shigo da ita, ga wata baƙuwa ta zo wajenka ya Rasulallah, tana son ganinka ko tana son yin ganawa da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a shigo da ita. Fa arafaha, tana shigowa sai ya gane ta, ai yar uwar Khadija ce. Fata halala wajhuhu sallallahu alaihi wasallama, ko fata halala wajhun nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, kawai sai fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta yi haske. Dama a cikin haske take ko da yaushe, ta ƙara haske, ya yi murmushin nan nasa sallallahu alaihi wasallama. Wan sharaha sadruhu farhan, ya dinga nuna munnarsa da farin cikinsa. Saboda me? Li'annaha tudhakkiruhu bi Khadija radiyallahu anha, domin ta tuna masa da matarsa Khadija, Allah ya da ita. Wannan abun koyi ne mai kyau daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wato kai ma idan yan uwan matarka suka zo, ba wai ka ɗaura fuska ka ci kunu, a ka saki jikinka, ka saka musu fuska, a gaisa, a yi abin da girmamawa da mutuntawa. Yawwa. Sun maƙala, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allahumma Hala bintu Khuwailid. Ya ce a ashe wance Halatu ce, yanzu wance ce ta zo gida, ta zo gida na. Wa qala adil. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yi nuna farin ciki, yanzu wance ce a gidan nan, kaza kaza, kai madalla, sannan da zuwa, sannan da zuwa, a bata masauki, ai kaza misali. To wannan abun koyi ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya nuna mana yadda za mu yi mu'amala. Wallahi ba mutumin kirki ba ne ba duk wanda yake wulaƙanta ɗan uwan matarsa, yake ganin su da reni, kowace irin magana zai iya kwaba musu, musamman in sun dan samu wani ko saɓani da matarsa. Ko mutanen da suka girmama ka, suka mai da kai mutum, suka yadda cewa kai mutum ne, bai kamata kai musu haka ba, bai kamata kai musu haka ba. Sun mai da kai mutum, wataƙila ma kanan nema a wani wajen an hana ka, ba a baka ba, amma su suka zo suka ce sun yadda da kai, sun aminta da kai, za su baka yassu. Yanzu ta daina rayuwa a wajensu, a wajenka, sun yadda za ka iya riƙe musu amana ta yassu. Ai ya kamata ka girmama su, ya kamata ka girmama su. Wa qala adul hukama'i, ɗaya daga cikin malamai masu hikima ya taɓa faɗa, yansahu ibnahu, yana yi wa ɗansa nasiha, sai ce ahibba himatika wa hamaka, wato hamatika wa hamaka, ka so ‘yan uwan matarka mata da ‘yan uwan matarka maza, wa ahli imra'atika, kai da ahalin ma matarka duka ka nuna musu soyayya, tuhibbuka imra'atuka, kai ma matarka za ta soka, wata zidu fi nazriha, sannan kimarka za ta ƙaru a idanta. Malam ya ce tazawwaja ahadul umara binti rajulin, ahadul umara binta rajulin faqirin li jamaliha wa diniha. Yace an taɓa samun wani ɗaya daga cikin sarakuna ya auri ‘yar wani talaka Saboda addininta da kyanta da take da shi, yana sarki ya ga ‘yar talaka ce, amma ya ce yana son ta, ya aure ta. Ya ce fa kullama ra'al amiru walida zaujatihi asra'a ilaihi wa anaqahu wa qabbala ra'sahu. Amma duk lokacin da wannan sarki ya ga baban wannan matar tasa da ya aura, duk da cewa talakansa ne, talakan garinsa ne, to duk lokacin da ya gan shi sai ya tashi ya yi masa maraba, ya rungume shi, ya yi masa sumba a kansa, wato alama ce ta girmamawa da soyayya a al'adarsu. Faƙila lahu, sai ran nan aka yi masa magana aka ce, kaifa taf'alu hadha wa anta amir? Wai ya kana sarki kake yin irin wannan ne? Kana sarki kuma ka dinga tashi kana yi wa wani talakan garinka irin wannan abun? Ƙala, sai ya ba su amsa ya ce, li ya'zuma qadruhu fi aini abna'i, ina yin wannan ne dan darajar wannan mutumin ta girmama a idan ‘'ya'yana, ‘'ya'yana su ga cewa ni ina girmama shi, ina ga su, su ma kaga dole su girmama shi, saboda me? Baban babarsu ne, wato matata da na aura kenan. Yawwa, saboda haka idan aka yaka kuma fa ya'zuma qadra ummahum, qadra ummihim, fa ya'zuma qadru ummihim fi qulubihim. Saboda haka sai girman alƙadarin kuma babarsu ya girmama a zuciyarsu, saboda sun ga babansu yana girmama babanta, to ina ga ita kuma, to dole su ma sai sun girmama ta kuma sun girmama shi. Wannan ɓangaren maza, nasihar da ya ba ɓangaren maza kenan. Sai ɓangaren mata. Abin da ya sa, saboda wannan abin ya fi ɗan yiwuwa, ya ɗan fi faruwa ne a ɓangaren maza, ina tunani a cikin al'adarsu. To mu ma dai a Hausawa matan ma suna iya, musamman dai uwan miji, uwan miji. Wallahi a kula, ai hankali, ai hankali, a ba a hankali. Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya samu dace. A sai ɓangaren mata sai ce, la tu'dhi zaujaki, kada ki cutar da mijinki, kada ki cutar da mijinki. To saboda haka sai malam ya ce, la tu'dhi zaujaki, kada ki cutar da ke kuma mijinki, ɓangaren ki. Yawwa, mutum ya aure ki, ya kawo ki gidansa, to kuma kada ki cutar da shi. Sai ya ce, azzauju salihu ni'ma, shi fa miji nagari ni'ima ce, fa hafizi alaihi, ki kiyaye shi, fa huwa wasilatuki lis-sa'adati fid dunya wal akhirah, domin shine tsanin ki na samun wato ni'imar duniya da ni'imar lahira. Qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama, annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, yuhadhdhiru al-mar'ata min iza'i zawjiha, yana tsoratar da wato mace akan ta cutar da mijinta. Yace, la tu'dhi imra'atun zawjaha fid dunya, wata mace a duniya ba ta taɓa cutar da mijinta ba, illa qalat zawjatuhu fil huril ain, har sai matarsa ta aljanna ta hurul ain ta mayan mata da raddi, ta ce mata, la tu'dhihi qatalaki Allah, Allah ya tsine miki, kakki cutar min da mijina, fa inna ma huwa indaki dakhilu, ai kawai dan ziyara ne shi a wajenki, kawai dan ziyara ya kawo miki, yushaku ay yufaraqaki ilaina, ai ya kusa ma ya tashi ya bakki ya dawo wajen mu, ya zaki dinga cutar min da miji? Wannan da za a yi wa mace kashafi tana cutar da mijinta, abin da za ta gani kenan. Wa qala Daudu alaihi salam, annabi Dauda amincin Allah ya tabbata a gare shi ya ce, almar'atu su'i ala ba'aliha kal himli thaqil, ya ce mace ta banza, mace mara kirki, kamar wato wani lodi ne mai nauyi akan mijinta. A kamar wani lodi ne mai nauyi, tana a matsayinta matsayin lodi ne mai nauyi akan mijinta, kamar yadda lodi mai nauyi yake ala shekil kabir, akan tsoho wanda ya takwarkwashe yake da shekaru da yawa. Wa qala Luqmanul Hakim libnihi, Luqmanul Hakim ya ce da ɗansa, ya bunai, ya kai ɗana, ittaqil mar'ata su, ka guji macen banza, ka guji macen ta banza mai mummunan halaye, fa inna tushayyibuka qabla al-mashib, domin sai ta sa ka yi furfura tun kafin furfura ta fito maka. Wattaqi shiraran nisa'i, ka nisanci mata a shararai, fa innahunna la yadda'ina ila alkhair, domin su ba sa kiran mutum, la yadda'ina ila alkhair, ba sa kiran mutum zuwa ga alkhairi. Sai ya kawo hikaya ya ce, tazawwaja rajulun min as-salihin imra'atan fa kanat tu'dhihi bil hadithi.
Wa tuhmiluhu. Wani mutumin kirki ya taɓa auren wata mata mara mutunci. Gashi mutumin kirki ya aure wata mata mara kirki, ta kasance tana cutar da shi a wajen maganganu, tana wulaƙanta shi. Fataraka, kawai sai ya ƙyale ta, wa zahaba ya abudu rabbahu fi sawma'atin, sai tafi cikin wata bukka ya je kawai ci gaba da bautar ubangijinsa, bi baɗin jabal, a cikin wani kogon dutse, hatta ma ta har sai da mutumin ya mutu. Walam yaktruk min hutami dunya ghaira sunduqin sagirin, bai bar wani gado a cikin abubuwan da ya bari na duniya, da ya bari a duniya, bai bar komai ba sai wata ƴar ƙaramar akwatu. Fahumila sunduqi ila zawjati, sai aka ɗauki wannan, wato wannan akwatin, sai aka kai wa matarsa. Falamma fatahat wajadat bihi waraqa saghira maktuban fiha. Tana buɗewa sai ta ga wata ƴar ƙaramar takarda, an yi wani rubutu a ciki, wasiƙa kenan, ta wasiya kenan, ga ta nan. Me ya rubuta? Ce: la tatazawwaja imra'atan tudhika bi lisaniha wa af'aliha. Yace kakka sake, kai wanda zaka tsinci wannan akwatin, kakka sake ka auri macen banza wadda za ta dinga cutar da kai wajen magana da kuma wajen aikace aikacenta. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya sa mu dace. A ga wani ƙarin hikaya nan, ya ce tazawwaja a arabiyyun ra'atan fa kanat tudhihi fa tallaqa thumma aishada. Wani balaraban ƙauye ya taɓa auren wata mata, ta dinga cutar da shi, ta dinga buga mai kai, sai ya sake ta kawai, sai ya shirya, sai ya wata waƙa. Saboda su larabawan ƙauye suna da wato salikatan, suna da basira ta yin waƙa. Yanzu nan sai ka ji sun yi waƙa. Kawai sai yi waƙa, ya ce: da habal himaru bi ummi amrin fala raja'at wala raja al himaru. Wai jaki ya yi tafi, ya tafi da Ummu Amru, babar Amru, to gashi ita bata dawo ba, kuma shi ma jakin bai dawo ba. Ba na son bidiyon ya tsaye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.